وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Suna kwaɗaitar da shi akan yin alkhairi da kuma bitana ɗaya ɓangaren da suke umartar shi da mugun. Arna ne ko kuma musulmi da ba su da kishi, musan addini, ba ruwansu da ma me zai faru kiyama. Za su ce kiyama sai an je, ko su ce su tambaye ka, ka je ka gani? Ba akwai irin suna kwaɗaitar da su akan mugun aiki, sabon Allah, ya za a yi dai a yi riƙe kujerar, ya za a yi a koma. Kullum tunanin su kawai lissafin su, ya za a ci zaɓe, ya za a riƙe kujera, ya za a yi a koma, ba wai ya maslahar al'umma take ba. Ba za ka yi cewa wanda Allah ya tsare shi shine kawai kuka shi, amma kowa sai ya samu wannan daga ciki. Da za ku mutum da kuma su da wani ce wani mutum ko harshen zamani suke cewa ka ba Allah shi ya sani. Kuma ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wani mutum ne yake tambayar sa. Akwai wani mutum daga cikin Nasara, Kirista, amma ya ƙware wajen iya rubutu da kife records, ƙwararre ne. Sai ke cewa, shin bana ke shi ya zama maka kamar sakatare a gaban ana sakatare, ya san sirrin komai, duk abin da zai shigo ya rubuta, duk abin da zai fita ya rubuta. Shi sa za ka suka ɗauki sakatarori waɗanda ba kuma sirrin ba yake fita. Wani yake cewa wani ne ya kira shi ce, Ustaz, gaskiya yana da matsala wallahi, yanzu yanzu da sun yi mitin, sun gama mitin, bayan awa 1 sai ji an kira shi daga sai ya tambaye shi ce suwa yanzu suka kawo shi ya shi ya ce ba za a kiristoci da wani ya za a yi shi ka su nemi musulmi ko ya ce ba kawo shi musulmi. Ana tambaya sai ga shi an samu waɗanda suke ƙwararru ne musulmi da za su iya kai inda ne zuba mutum biyar a ofis fara samun daidaito. Sai ji sirrin abin da aka tattauna kawai ya an kira shi an ce za ku yi kaza, to kar ku yi, ku bari. Ai ka su ɗauki sakatare wanda yake ya san shi da mutum, ya san komai naka, ka ɗauki mutane su sai kuma mutum wanda ba musulmi. Sai kuma ɗan Khattab ya ce, wallahi la attakhidhu bitanatan min ghayri muslimin, ba zan taɓa ɗaukar wanda zan ba sirrina ba, ya san sirri ko ba shi amana ta ba ba musulmi ba. Kun ji magabatan da ƙwarai ba sa yarda su dangwala ma wanda ba musulmi ba. Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yarda, ya taɓa zuwa ma Umar ɗan Khattabi da wani Kirista again, abin shi ƙwararren lissafi a wancan sakatare, wannan ƙwararren lissafi, dukkanin kuɗin al'umma aka samu zai iya tafi ainihin account da kyau da kyau, sai dai ba musulmi ba ne. Umar ɗan Khattabi sai masa tsawa. Duba babban sahabi Abu Musa al-Ash'ari, Umar ɗan Khattabi ya masa tsawa, yake ce masa, kar ka kusanto da ni, ka daina kusanto da su zuwa gare ni bayan Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labarin. Kar ka ƙara girmama su bayan Allah tabaraka ta'ala ya kaskantar da su. Kar ka taɓa yadda da ka amince musu bayan sun ha'inci Allah tabaraka. Wannan huɗubar ke ina za mu jefa ƙuri'a a matsayinmu na musulmi? Za ka ce a sai lalai wani ko wani mami bai gane ya kamata da matasa kai duk wani wanda zai jefa ainihin ƙuri'a zai zaɓe, idan aka kira shi zuwa ga wani abu ko menene, ku zo zuwa ga wannan jam'iyyar ko ku zo zuwa ga wannan ɗan takarar, to ku riƙa ainihin neman shawara malaman masana addinin Masu jin tsoron Allah daga cikin ku, wanda ba ku shawara, su ba ku shawara. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana faɗi a cikin hadisi, yana cewa albarka tana tare da manyan dattawan malaman ku, masanin na albarka take. Allah ya sa su kuma malaman su riƙe mana amana da Allah tabaraka ta'ala ya ba su ta wannan kujerar. Kada zaman to sa son rai. Idan aka ce an sa son rai, to an aje malinta a gefe ɗaya. An fahimci wannan? In aka ce malami ne amma ya sa son rai, to a yanzu ba malami ba malinta ya ba, son rai. Allah shi ne wannan. Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, yana cewa kun ga Allah ya ɗaukaka mu da wannan addini, ya ba mu izza da wannan addini, addinin Musulunci. Idan kuka nemi izza, ɗaukaka, waya ta wata hanyar daban ba ta hanyar addinin nan ba, Allah tabaraka ta'ala zai kaskantar da mu. Allah shi ke. A taƙaice, shawarar da Umar ɗan Khattab yake ba mu, kuma ita nake ba mu, ita ce mu tabbatar da wanda za mu dangwalawa ƙuri'ar mu musulmi shi ne matakin farko. Na biyu, wanda zai riƙe mana amana. Na uku kuma, ka tabbatar a zuciyarka tsakani da Allah, idan da Allah tabaraka ta'ala zai tashe ka ranar kiyama, za ka iya kare kanka dalilin da ya sa ka zaɓi wannan. Wannan ita ce ainihin hukumar Allah tabaraka ta'ala a ƙarshe yake cewa in kuka canza, kuka ƙi bin abin da Allah tabaraka ta'ala ya umarce ku, to Allah zai canza wasu mutane ba ku ba, za su taɓa zama kamar ya samu dace. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma ba'd. Brothers and sisters in Islam, assalamu alaikum. Today's khutbah is going to briefly discuss on election 2023. This is not a campaign pulpit. We are not here to campaign for any individual, but we're going to guide ourselves. We're going to recite some verses from the Quran and Hadith to guide us before the election day. Ibn Hajar al-Asqalani in Fath al-Bari, a renowned scholar, says, "السياسة القيام بشيء بما يصلحه." What is siyasa? What is siyasa? Something that you loosely interpret as politics. It could be politics, but it's more than that. Siyasa means to stand upright, to see that you keep something in good shape. Try to see that you will transform it into its best. That's siyasa. Allah says in the Quran, "إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها." Allah has ordered, decreed that you must give these responsibilities and amana.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Farisma Hausa TV sabuwar tasha 'yar yayi, tasha mai tafiya da zamani domin 'yan zamani da take samar da shirye-shirye a manhajar YouTube, ɓangaren karatun malaman sunna, karatun Alƙur'ani mai girma, koyarwa na addinin Musulunci, har ma da darussan yara ƙanana da dai sauransu. A Farisma Hausa TV za ku samu abubuwa da za su amfane ku a rayuwanku, su amfane ku a nan duniya har ma da gobe alkiyama. A Farisma Hausa TV, tasha da gurinta al'umma da take domin al'umma, saboda neman dacewa. Garzaya manhajar YouTube a wayarka ta hannu, ka shiga alamar search, ka nemi Farisma Hausa TV. Bayan ka neme ta, ka danna alamar ƙaraurawa domin samun shirye-shiryen wannan tasha a kodayaushe. Kasance da Farisma Hausa TV domin amfanin.